Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. Akasarin wasanni sun fara daga tatsuniyoyi ne da kuma haɗuwa da ake a dandali zuwa wasanni da akan gudanar na wasannin kwaikwayo a makarantu, haka zalika ya kai ga zuwa wasanni na daɓe. Yau aka waye gari ana gudanar da su a talabijin da kuma shirye-shiryen fina-finai na bidiyo. Ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan da wanda suka ba da waɗannan gudunmuwa tun daga tushe shine baƙonmu a wannan mako wanda za mu tattauna. Ku biyo mu domin ganin kowane ne wannan bawan Allah. Masu kallo, barkanmu da shigowa cikin wannan zaure. Yau zauren namu yana ɗauke da ɗaya daga cikin iyaye na wannan masana'anta waɗanda suka fara wannan al'amari tun daga tushe. Wannan bawan Allah ba wani ba ne illa Alhaji Muktar Gumel. Baba, barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Ya iyalai, ya harkoki?
Eh, alhamdulillah.
Masha Allah. Wane ne Alhaji Muktar Gumel?
Eh, ni ne. Sunana Muktari Gumel. Kuma an haife ni a Gumel a cikin hijira ta 1934. Ina da shekara kusan 10 kenan aka shigar da ni elementary 1940 da 44. Daga nan karatu bai ci gaba ba. Kamar yadda na faɗa yanzu, ko kamar yadda yake cewar iyayenmu a lokacin sun rasa mai gidansu, saboda haka suka dage cewar ayi Mutari ba zai yi karatun boko ba a lokacin. Saboda haka aka cire ni. Amma shi wanda ya sa ni a lokacin ana kiransa Alƙali Zabairu. Sai ya tafi gidan gonarsa ya ɗauko wani ɗan uwana ne shi ma, shi kuma Mutari Usman. Sai ya shigar da shi maimakona. To 1944 zuwa da biyar sai kawuna, wanda ke yaya ne ga gyatumata, ya ɗauke ni, ana ce da shi Alhaji Muhammadu Waliyu, wanda a ƙarshe har alƙali ya yi a nan Gumel, ya yi a Maigatari, ya yi a wurare dai da dama irin su Malam Madori, Gagarawa, duk ya je. To shi ne ya ɗauke ni ya tafi da ni Maigatari. Wajen 1945 ko da shida sai aka sa ni a elementarin dai. Shi ma aka roƙe shi a hankali, kullum gashi a fada a lokacin malamin hakimi ne kafin ya zama alƙalin. Sai aka ya ce aka dame shi dai, ya ɗauko ɗa wanda ba nasa ba, a lokacin shi bai taɓa haihuwar namiji ba. Sai ya ɗauke ni da ya kai ni elementary, tunda ya yi nisa da waɗancan 'yan uwa nasa. To daga nan na ci gaba da karatu a nan Maigatari. Shine 1947, shine a cikin ajinmu akwai wayayye a cikinmu wanda ake kiransa Wada Salisu Maigatari. Ɗan siyasa ne, an yi gwagwarmaya da shi a Jigawa nan ƙwarai da gaske. To sai ya kawo wannan wasan kawai, sai ya je ya ce ai a zo wajen hakimi a yi masa wasan kwaikwayo. Daga nan aka shirya wannan wasa kamar yadda yake. Dama ya shiryo shi cewar sarki ya samu labari, an aiko masa takarda ko an kawo takarda, an ce da shi akwai wuri Akwai wuri in sarkin gari kaza ya kawo yaƙi. Duba da cewar dole ne za a tafi da mayaka, sai ya ce da wani a cikinsu, sai ake ce kai shine, kai ne sarkin yaƙi. Amma da nufaƙa ta cewar ashe sa shi sarkin yaƙin nan za su sa in ya bar gari, to kuma daga nan shi sarki zai samu dama. Kamar yadda na faɗa, ko kamar yadda yake, kamar wannan wasa yana nuna cewar kamar cin amana, ko a ce da shi ma kamar kwartanci.
To.
Da dalili shine ai sun da wancan an naɗa shi ya tafi yaƙi, shikenan sai sarki ya samu dama. To kamar da kamar a zere ga sarki, ga alƙali, ga wambai, ga galadima, ga ciroma, har ga ciroma shi ma yana ciki. Ga shi a gabanmu, a gabansa aka yi wasan, amma shi ma ya shigo cikin wasan.
To, masha Allah.
Suka dinga shigowa wato ɗaiɗai. Sarki ya zo ya shigo gidan sarkin yaƙi da baya nan. Shine sai matan nan ta ga sarki, ranka ya daɗe, da zuwansa sai ya zauna a bakin gado. Daga can sai ga waziri, shi ma ashe shi ma ya samu labarin sarkin yaƙi baya nan, shi ma zai Shi ma zai biyo, shi ma zai zo.
Shi ma zai biyo.
Tana faɗa shi kenan sai tana ta ya zo, sarki ya zauna kenan, ta ji tap tap, ta ce ga mijina nan. Sarki duk da wannan girmansa, ga rawani ga menene, ya rasa inda zai shiga. Sai ta ce shiga ƙarƙashin gado, sai ya tura kansa ya shiga ƙarƙashin. Haka ta dinga jera su A cikin gado.
a ƙarƙashin gado.
To a ƙarshe akwai wani wanda ake kira Mutsul, shi tajiri ne. Tajiri ne mai kuɗi. Shi ma ashe wannan kwaɗayin cewar ya zo wajen matar yana nan, shi ma sai ya zo sai ya shiga. To in za a yi maka wasan a nan kamar yadda yake, in an ci gaba, to a ƙarshe dai sai mai gida ya dawo. Kowa duk wannan sarakunan kowanne sai ta ce ga mijina nan, sai in ya rasa yadda zai ta ce ƙarƙashi, sai ya je tadda sarki da wanda ya yi tadda su.
Sai ya je tadda ɗan uwansa.
Saboda haka suka taru suka jinguma har shi wannan Mutsul ɗin, shi mai kuɗi, shi ma da ya zo ta ce ga mijin, ga ta ya zo, shi ma aka ce ga mijin, shi ma sai ya shiga. Ƙarshe dai shi wannan mai kuɗi shi ma ya shiga ciki da sai ji takon wani hakimin. To can jimawa shine sai sarkin yaƙi ya dawo da bindiga, wanda alhamdulillah la fahara, ba girman kai ba, Ni ne na zama Sarkin yaƙin.
kai ba, eh. sarkin yaƙin. Allahu akbar.
Shi wannan hakimi yana da bindiga wanda yake harka da ita, ina zaune kawai sai ya harbi shaho, aje masa nama kawai yana zaune kawai shaho na zuwa zai ɗauki naman sai ya harbe shi. To wannan bindigar ya ara mu ba tare da bullet a ciki ba, tare da wani abun Ciki harsashi a ciki ba.
harsashi.
Shikenan shine na shigo. Da na shigo sai na ce, da bayan na shigo, ah, mai gida, sannu da zuwa, sannu da zuwa, yawa yawa, sannu da zuwa. Shikenan daga nan na kwanta na gaya mata, na ce da ita kin ga yadda na fita da na shi wajen abokan gaba, idan na yi haka na yi haka sai turutututututu sai in kashe kaza, sai in yaƙi dai muka ci nasara. Shine yanzu muka da to sannu da zuwa, sannu da zuwa. To kamar yadda na faɗa ƙarshen dama shi wannan ɗan ana ce taɓa kalashi ake kiransa. Ana nan da na nutsu kaɗan bayan na nuna mata ce san da zuwa kaza kaza kaza, sai na ce ba wani abinci ne wai baki ragowar abinci ba? Ta ce a ai akwai ɗan abinci. Ta ɗauko, da ta ɗauko wannan abinci ta miƙo min, na ɗa karɓa sai na yi haka duba, sai na ce a ke wannan abinci yanzu na tafi wajen watanni 6 ba na nan, na je na yi fama da abokan gaba, Allah ya sa ban mutu ba, na zo yanzu kuma na zo gidan nan na ce ki kawo abinci ka bani, mutsil da shi. Kaga sai ya yi reflecting, ya kama na kama sunan ɗaya daga ciki Mutsil.
Ya kama sunan wancan kusan na ƙarshe.
Daga nan Mutsil ya kaɗo ya ce, sai ya fito kawai gaba ɗaya ya fito ya ce "Ah, ga sarki, ga waziri, ga madaki, ga galadima, sai ni ka gani." To daga nan wasan ya ƙare, daga nan duk suka fito, ni kuma na bi su da bindiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi To, za a iya cewa Taɓa kalashi, za a iya cewa kusan Wasanni da zaka ga ana gabatarwa tun daga wancan lokaci zuwa yanzu, matsala ce ake duba ta al'umma.
Radadadadada, wannan shine taɓa lashe. Na'am. Ta al'umma.
Sannan a yi wasa domin a faɗakar da mutane. Kai tsaye ma iya cewa a wancan lokacin da kuka gudanar da wannan wasa, matsalolin da yake faruwa kenan a tsakanin al'umma, ko kuma ya abin yake?
Yawa, to ina tun muna ƙanana na taɓa sanin a lokacin da Turawa suka zo, suna sabon zuwan su kenan, 1940 da 34 ko da 44, lokacin da ni na fara wayo, na san a lokacin da samari a nan Gumel man suke sun girme mu suke yin wannan wasan. Akwai ƙwaya, kamar yadda na faɗa, koya ake kiranta. Fenti lokacin ba fenti, kamar lokacin ba yanzu ba ne za ka nemi fenti ja ka yi. To wannan ƙwayar aka sha, aka jika, aka shafe jikin saurayi, yake kwaikwayon mutane, yake kwaikwayon Turawa. Sai ya je ya ce, kamar yadda Bature yake cewa ko kamal kamal kam kam abin nan, to sai kamal kamal ko kuma nawa nawa, haka dai Turanci. To aka yi kwaikwayonsa. Sai wannan ni na ga wannan ƙwarai da gaske.
To ya karɓuwa Al'amarin wasanni a lokacin ku, musamman ganin cewa ba al'umma ba su yi na'am da shi kai tsaye lokaci guda ba, duk da dai cewa ku a naku tunanin kuna faɗakarwa ne ko kuna jan hankalin al'umma.
tun ban kai wannan shigo.
Yaya yanayin mu'amalar ku da jama'a gari kuma?
Sai bayan wannan, bayan mun yi wannan mu 'yan ƙanana, manya sun karɓa.
To.
Ƙwarai, manya sun karɓa, sa Alhaji Mudi, sa Alhaji Idi Nikesun, su Gwamki, manya-manyan sara wanda suke a gindin shi kansa hakimin. Sun karɓi wannan, su ma sun yi nasu wanda na san su.
Wasannin da ana gabatar da su ga al'umma gari ne gaba ɗaya ko kuma a'a hakimai ko masu sarauta kaɗai ake yi wa?
Eh mana. Na'am. Yawanci an fi zuwa ƙofar gidan shi mai gari, hakimin garin ko sarkin garin, a yi a wurin. Mutane su tare, har karewa ake fa, a sa igiya a kare kar mutane su shiga. Yana da karɓuwa, ya karɓu a lokacin gaya.
Kyauta mutane suke ko kuma ana ba da
A kyauta, kyauta, ba kuɗi, ina zancen kuɗi. Lokacin ma akwai aninai, amma ba za a karɓi aninin kowa ba, sai a kawo ko da makaɗi ne, kamar yadda na gaya maka, waɗancan da suke yayin namu suka karɓa, su da kiɗa suke yi. Jin na san wasan.
Ana yin la'akari da saƙo, musamman kamar in a shi mai gari yana so a faɗakar da mutane ta hanyar wani saƙo ko wani sabon abu da ya zo, ana amfani da irin wannan siga ne a faɗakar da mutanen, ko kuma su masu shirya wasan ne kawai suke ƙoƙari su duba su ga mai idace su yi su yi?
Na'am. Kwarai, wannan shine kawai babban abun shi kamar yadda na gaya maka a lokacin da nake wannan magana, a shekarar lokacin shekara ta 10 fa ko 12.
A lokacin.
Akwai shekara 12 a lokacin ban isa in san fahimtar shi mai gari ko sarki ko hakimi bukatarsa ba. Amma dai kamar yadda na faɗa, wannan wada shine ya kai mana wannan wasa. Amma kawai dama in an shirya din za a je gaban hakimi a yi, har a tare, a sa igiya a tare wurin.
Zuwa wannan lokaci tun da ka fara wannan wasa, zuwa tsawon shekaru nawa ka ɗiba kana gudanar da wasannin kwaikwayo?
Na'am. Yawa, wasan kwaikwayo daga nan ban ƙara yin wasan kwaikwayo ba har na zo na gama karatu na 1958, na kama aiki. Na kama aiki a Rano, na je Rano na ina nan 1959 da 59 da 60, 61, 62 aka ce da ni Gwarzo. Na tafi Gwarzo, ina Gwarzo 62, 63, 64 aka ce da Kano. Na da Kano Rumfa College. A Rumfa College na zauna na shekara kusan 15. Daga nan aka ce da ni in tafi Technical nan Kano Trade Center ta da Technical College Kano. A nan na ji shekara ta ɗaya. Daga nan aka tura ni Kura, na tafi. To daga Kuran ne na dawo 1981 na ce ko. To amma a lokacin ma na yi nisa. Gaskiya na yi nisa. Da 79 wani ɗan malami kuma almajiri na ne a Gwarzo, a ce da shi ya rasu, Allah ya ji kansa, Alhaji Malam Isa Abubakar Gida da ɗan Waziri Gida ne. Sai ya kafa ƙungiyar wasan kwaikwayo a nan Rumfa College.
Wata ran yake gaya, ya ce da ni na kafa ƙungiyar wasan kwaikwayo, kai dan wasan kwaikwayo ne kuma ka ƙi zuwa. Na ce eh, ni kaza kaza. Ran nan da na je, ina shiga sai ya ce jama'a suna taro fa, sun taru maza da mata. Sai ce to wannan shi dama nake gaya muku cewar ina gayyatarsa ya ƙi zuwa sai yau, to nake so ya shugabanci ƙungiyar nan. Wannan magana ne 1979 ne a watan September.
Satumba.
Satumba, eh. Sai suka ce, sai aka ce, sai suka ce a muna so, a muna so. Shikenan na zauna.
Masha Allah.
Aka gama tattaunawa aka tashi. Tun daga wannan na riƙe wannan. Da farko sai ya sawa wannan ƙungiya Haske Maganin Duhu. Shi Isa. Aka zo akan ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, aka ce ai a sake wata suna. Aka dawo muka zauna muka yi wani taro a SAS, makarantar koyon Larabci, Harshen Larabci.
Harshen Larabci.
Sai aka ce ai wannan suna gaskiya a sake. Sai aka tattara takardu aka mammeko. To la fahara sai na ce Bakan Gizo. Aka tattara aka ce tike na zaɓi Bakan Gizo. Bakan Gizo shine zai ƙunshi a lokacin ba mu da ba ma a lokacin ba har zuwa koyaushe ma ba ma kyamar ko da Kirista ne ko Bayarabe ne, Bayarabe, Inyamuri, ko wanda zai shigo, baya ɓangaren, ya shigo.
Duk wanda zai shigo ko kabila ko addini baya Masha Allahu.
Muka sa Bakin Gizo. Muna nan ran 13 ga wani wata na 1979 ne ina jin, ga wani wata ko da ya kai da 80 ma zan ce, sai aka kira wani taro a SAS shi ma aka taru. Sai Alhaji ko kuma Professor ake cewa farsasa ko farfasa ko mene a munnan Datta Abdulkadir ya ce to wannan suna Bakan Gizo gaskiya Bakan Gizo bai cancanci wannan ƙungiya ba. Dalili saboda Bakan Gizo in ya fito mutane suna zaginsa, suna cewa ya hana ruwa. Muka koma mitin, muka zama tafi tattaunawa a irin da muka saba. A nan muka ce to yanzu ya za a yi, dan Datti ya ce mu sake suna. Nan ma lafahara wallahi ni ne a cikin duk mutane suka meko, sai na ce a sa mata Tumbin Giwa. Wacce ta ce ta haɗa irin kamar wanda ka haɗa irin kamar tumbin giwa ne na maka a gabanka. Komai gashi ga wannan ga na wannan ga wannan. A nan ma aka karɓi wannan aka ci shi kenan, daga nan ta tafi Tumbin Giwa.
Masha Allah.
Muka dinga bugawa da yara ina shugabantar wannan har zuwa wani lokaci wanda na ce na gaji. Su wayannan kamar yadda shi Alhaji Isa ya gaya maka, ya Alhaji Isa ya faɗa dai yanzu.
Suka abun nan za su koma. To alhamdulillah za mu zo kafin Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da ɗaya daga cikin dattawanmu da suka rage a mana wannan masana'anta ta Kannywood, wato Alhaji Muktari Gumel.
Da na bari. Na'am, za mu zo kan wannan, na'am.
Za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke da Alhaji Muktari Gumel a cikin wannan shiri namu na Ga Fili Ga Mai Doki. A Tumbin Giwa za a ce ita ce ko kuma ta fari daga cikin ƙungiyoyi da aka kafa na wasannin Hausa. Lokacin da kana shugabanci akwai mutane da yawa waɗanda za a ce sun fito daga tsatson irin wannan ƙungiyoyi. Suwa suwa za ka iya tunawa sun zamanto sun kasance a cikin wannan ƙungiya kafin ka barta?
Kafin in barta akwai sakatare na Ibrahim Muhammad Mandawari, akwai Adamu Muhammad, akwai Alhaji wanda shine shugaban yanzu, Awwalu Marshal, akwai Ado Abubakar, akwai wani marigayi a kira Dan Lami, da sauran da mata ma wanda suke zan iya tano su, irin su Hajiya Hassana, akwai yar gidan Baba Yaro, akwai wannan da ake cewa ta mutu ɗin nan, wacce na ganta a screen na a gida, mai abin nan, mai Hamsatu Sha abin nan, mai kwaba menene?
Hafsatu Sharaɗa. Mai aya.
Mai aya. To wannan mun buga da ita, mun je duk garuruwan nan an yi wasa da ita, mai aya. To waɗannan dukkan su da sauran wanda duk wanda ba zan iya kawo su da gaggawa a screen ba, amma dai waɗannan manya-manyan na gaya maka su.
Shin akwai wata manufa da kuka kafa ita wannan ƙungiyar ne, ko kuma a'a kawai an yi ne domin a rinka wasanni ana nishaɗantarwa?
Eh, manufa ba ta wuce wannan ba. Dan a lokacin duk da dai mukan sa Inda duk muka kamar mun fayawa mun inda duk muke wasan daɓe, in ba na talabijin ba ne wanda NTA da nan Kano, abin nan Rimi, nan Abokan Rimi, abin nan gidan Abokan Rimi, wanda mun buga da su, mun kuma buga da NTA.
Gidan talabijin na Abubakar Rimi.
In ban da waɗannan, to in muka ce za mu yi a nan wannan abin mun yi wasa na karɓar kuɗi na daɓe a nan a gidan Makama.
To.
Nan ka samu ɓangare muka mun yi wasanni, a mun je garuruwa mun yi wasanni iri-iri na kan wannan, amma mukan karɓi kuɗi gaskiya ko makarantu na 'yan mata.
A lokacin ana karɓan kamar nawa ne in za a shiga?
Na'am. A lokacin ₦2.
₦2.
Da a lokacin naira ta zo.
In an gama ana tattara kuɗaɗen ne a rarraba tsakanin waɗanda suka yi wasannin ko kuma ana ajiye ko ƙungiya ne?
Ai ƙungiya za a ajiyewa, sai dai idan su wannan wurin da kamar British Council, da British Council da gidan Makama da sauran wasu makarantu ne ba ma biyan, ba ma ba su komai. Din da dama shiga aka yi, amma su za su biya.
To.
Za su ba mu kowa biyu an naira biyu biyu ko naira ɗaya ɗaya su shiga su yara. Amma a nan kamar British Council, kamar ita wannan gidan Makama da sauran wasu wurare da za mu yi irin su SAS, dole mukan biya su. A sauran kuɗi ko an zo sai a zo a zuba su a ƙungiya, ba a raba.
Akwai wani tallafi da kuka samu a hukumance na ganin cewa ga ƙoƙarin da kuke kuna taimakawa hukuma wajen faɗakarwa ko wayar da kan al'umma?
A'a.
Babu.
A gaskiya babu wani tallafi da muka taɓa rubutawa, illa kawai dai idan mun ce muna son mu yi wasan ko muka abin nan, ba ma dai karɓa, ba ma samu, ba taɓa samun wani abu daga hukuma ba gaskiya.
Ba ku taɓa samu ba.
Babu.
Ya kake ganin bambancin irin saƙonnin da kuke aika a wancan lokaci da kuma irin yanzu da abubuwa suka canja ya koma harkar fina-finai da wasanni na drama na talabijin? Menene bambancin saƙonnin da kuke aikawa?
Eh, bambanci a yanzu wasannin naku muna gani, muna kuma ganin kurakurai. Menene kurakurai? Saboda wani lokaci mu a ƙungiyarmu da muka zauna, dama dai kusan ni ne na girme su duka 'yan ƙungiyar. To ba ma so mu ji zagi.
Zagi.
Eh, zagi.
To.
Eh, muna hana zagi ƙwarai. Duk abin da za a yi maka a cikin wasa ba za ka ji zagi ya fito ba. Sai kaɗan da na taɓa ji wani Muhammad, akwai wani Muhammadu wanda yake har yanzu yana yi da shi da su Mamu da Isiyaku, duk 'yan ƙungiyar mu ne. Shi na ji ya taɓa zagin kansa, ko kansa ne zaga. To wannan faɗa da muka bayan mun gama a cikin wanda rama
Yayin gudanarwa ne ya zagi kansa.
Eh, kamar ko zagin kansa ya ko dan menene ne, dan abu kaza kaza ya faɗa. To wannan da muka tashi muka koma bayan an gama wannan wasan, sai da muka masa faɗa.
Wasa.
Gaskiya mu ba ma son zagi, kuma ba ma son dama dai an san wasa kamar na talabijin da aka yi, an san wanda aka ba wahala, wanda aka ba wahala ko aka sa masa wani suna wanda yake bai dace ba, kamar ɓarawo, kamar na faɗa ɗazu, kwartanci. To wannan ana ɗan safa masa kuɗi.
To ya yanayin sutura, duk da dai can a lokacin ba a iya cewa akwai yanayin ɗinkuna da mata ke amfani da su ba yanzu, amma akwai wasu suturun na baya wanda za a iya cewa kamar su ma sukan ɗan nuna yanayin tsiraici na mace a lokacin da kuma mazan su kansu. Ya kake ganin bambanci ta wajen ɓangaren saka kayayyaki?
A'a, to dama a da kamar yadda yake, ai mace za ta zo ta ne kirb da kalliba, ta zo ta zauna ta yi wannan wasa tare da cikakken kamala, cikakkiyar kamala nata. Ba wai kawai ta fito kamar yanzu na gani jiya, ai ka gani an tuɓe, wanda mu yanzu islamically muka a addinance, kai ma ka sani namiji yana da suturar cewar ya sa daga nan ta rufe masa gwiwa zuwa cibiya.
A addinance, eh.
To amma ko jiya na gani mutane sun tuɓe wajen shaɗi, ana ta yi ko a nan ne ma ko a ina ne aka shaɗi ɗin nan, namiji ya tuɓe gaba ɗaya.
A irin wannan yanayi idan ana so a nuna al'ada kamar ta shaɗi ɗin, ku a lokacin ku ya kuke gudanar da irin wannan wasanni in za a nuna mutum ana mai shaɗi?
A'a, to a lokacin da inda za a yi shaɗin, ai ba za a nuna zai yi wannan tsari gaskiya.
Zai cire rigar?
Ba zai cire ba. A daɗin ma ba za a cire rigunan ba.
To.
Amma yanzu da abu ya tafi ya tafi ya tafi, ilimi yake shiga jikin mutane, aka fahimci cewar cibiya kaza kaza, yanzu ne muke fahimta. Amma mu da lokacin ai ana yi.
Kamar tuɓewar da na gaya maka.
Yawwa, shine ai dama abin da to ya magana barin mace kai da ban zama ba dan kwali ko ba rufewa fa? Tunda akwai yanayi na bori, wasanni na bori tunda akan yi a lokacin saboda matsalolin da ake dama da su.
A ba a yi. Eh, a
Idan kun tashi irin yanayi na bori da faɗuwar mata ɗin, ya kuke gudanar da su?
Bori ni ina da ilimin bori. In ana da tambaya a ilimin bori ina da shi. Saboda haka ba ma bori saboda mun san ƙarya ne. Wata ran ka kira ni zan gaya maka yadda ake bori.
To amma mutane da dama a shekaru da suka daɗe duk sun sha abin nan.
Wannan ma sani suna yi suka
Ba kwa irin wannan shirye-shiryen domin ku nuna musu cewa lalle bori ƙarya ne?
ba mu taɓa nuna musu ba. Yanzu ne da na ce da kai ilimi yake shiga yake shiga ya shiga, kuma muka sami waɗansu wani dattijo wanda ya shiga wajen borin ya yi watanni ya ji sirrinsu. Shi ne ya zawo ya ce da ni a bori muna magana. Na zauna kamar yadda na zauna a Kura. So a makarantar 'yan mata na Kura ana mitin, ana irin wannan tattaunawa, an kai malami wani Malam Hassan. Alhaji Isa Waziri ma, wannan marigayi wazirin Kano, ya taɓa zuwa ya yi mana lakca a makaranta ta. To irin wannan ana yi aka taɓo bori, na karɓi microphone na ce ƙarya ne.
Masha Allahu. Akwai yanayin mu'amala, mu'amala ta dangantaka tsakanin abokin aiki da girmamawa.
Na ce saboda mun na'am. Eh, na'am.
Yaya ƙanana suke girmama manya a lokacin, sannan kuma ya za ka iya lura da yanayin yadda dangantaka take tsakanin ƙanana da manya a halin yanzu?
To ai da a haɗa. Malam yanzu duk dubi shekarun nan nawa yanzu in na ɗauko na fito daga mota na ɗauko kaya har in je gida ba mai karɓa ta in ba ɗana ba. Amma a da fa, a da ai kana ana ganin dattijo ya taho da kaya rigirgi ga yaro ya sheƙa a guje. Ya karɓa ya kai maka gida, ya riga kama gida kawai, yana zuwa gida a ce a mai gida ya dawo tukun kai ka shiga ma. Amma yanzu fa, yanzu suna kallon ka yaran ba ruwansu. Haka faɗa, idan yanzu yaro yana faɗa ba za ka ce kai a bari ba. Haka kuma kamar yadda yake a da ma'amala ta maƙwabtaka, ɗan wannan ya yi laifi, kai ba ubansa ba ne amma maƙocinsa ne, take za ka hukunta wannan yaron, ka hukunta shi.
Masha Allahu.
A
Kana ganin fina-finai da wasannin da ake gabatarwa yanzu suna isar da saƙonni ko kuma suna yin abin da i dace?
yanzu ina gani. Eh, ba laifi, ba laifi, sai dai kamar irin yadda muke ganin mu inda muka fi muke yanzu muke ganin ba daidai ba ne haɗuwar maza da mata, ko namiji ya tsaya da a yi rawa ta kamar ko jiya din na gani a yi rawa, a yi rawa, mutum ya zo jikin mace ko kuma ya zo kusa da ita ko ta yi rawa ta zo gabansa ta yi wani girgiza, wanda mu ma da mun yi ai da a cikin ƙungiyar mu mun muka
Ku ya taku kuka yi? Ya kuka yi taku rawar da girgizar a lokacin?
A mu ba mu haɗa da mata.
Ku kaɗai mazazar ko kuma?
A'a, matan suna can, mazan suna nan. Amma namiji zai tafi ya je ya yi girgizarsa ya dawo ya zo ya tsaya abinsa, ita kuma ta tafi, ita kuma ta taho ta zo ta ko zaɓa. Dan akwai wani wasa da muka shigar da shi wanda muke a arewa can arewa muka san shi a caka. Za ka taɓa jin a caka, mu yan a caka ba ma kaza kaza. To irin wannan a cakar shi ne dai a cikin ƙungiyar mu muke ɗan yi haka ɗan taɓa kalashe, amma ba a yawaita shi. Na'am.
Ya kake ganin za a iya cewa yanzu yanayin yadda abubuwan ya canja da dogaro da mutane da suke abu?
Na'am.
Shin kana ganin cewa su riƙi sana'ar ko kuma a'a kawai abu ne ake yi na nishaɗi na ganin cewa kowa ya nemi wata sana'ar nan gaba ta zama masa madogaro, wasan kwaikwayo ba abin da za a cewa za a riƙa da za a dogara da shi a rayuwa ba ne?
Eh, wasan kwaikwayo gaskiya sau da dama akwai wani da ya taɓa mana Datti, Alhaji Datti, ina jin ba ɗan unguwarku ba ne, Alhaji Datti Ahmed. Ya taɓa mana wani tambihun, ya faɗakar da mu cewar akwai lokacin da kamar yadda ya faɗa fa, wannan maganarsa ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an taɓa yi masa wasan kwaikwayo. To bai faɗi wasan yadda yake ba, amma ya faɗa mana wannan. Shine wani jikinmu mai ƙara ƙarfi cewa mu yi don faɗakarwar. Shine ya faɗa ya ce to ni ko abin da na sani a da a tarihi cewar akwai wani mutum wanda ya zo yana karatu ne ko waƙa ga ma'aiki, ma'aiki yake ce da shi in ya tsaya ma sai ya ce ƙara, in ya tsaya ce ƙara.
To irin waɗannan akwai wanda aka an taɓa ba mu labari, shi ma yakan ɗan koyi tsalle ne haka da ɗan ko ɗan gajere ne yakan yi tsalle a gabansu da sauransu.
Amma wacce a ce wannan hadisan ingantattu ne ko da ifai ne?
Hadisan to shine za mu wannan kuma shine ba ingantattu ba ne ko ingantattu ne dai, amma ana ai ina ganin ingantattu ne tunda shi da ya gaya mana din, kuma mu ma kanmu yanzu mun ɗan ji karatuttukan da ake yi, akan kawo irin waɗannan masu ma'amala wani lokacin da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam
Salam.
shugaban annabawa, to yakan yi hira da mutane ana irin wannan.
Talaka. To masha Allah, baba mun gode.
Na'am. To madalla.
Yanda ta kasance kenan a wannan karo na farko a wannan tattaunawa da muka yi, insha Allahu za mu sake gayyatar Alhaji Muktar Gumel domin tattaunawa da kuma ɗan bihi da tarihi kan yadda wannan masana'anta ta faro tun daga farko da kuma irin gudunmawar da suka bayar. Mu haɗu a zaure na gaba.
Masu kallon barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri namu na fitattu goma da kundin Kannywood. Suna na Abubakar Habib Ibrahim. A cikin wannan sati shirin namu ya karɓi bakuncin wani kyakkyawan shiri wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ilyas Abdulmumin Tantiri shine ya samu damar ba da umarninsa. Kuma shirin ya zo ne daga wani gawurtaccen kamfani wanda aka yi lakabi da Kayi Nauyi Movie Ton. Kamfanin Kayi Nauyi Movie Ton yana ɗauke da wasu fitattun jarumai irinsu Sula Bosho, Aminu Sharif, Jamila na Gudu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudumawarsu ne wajen jan wani kyakkyawan ragamar wani shiri wanda aka yi lakabi da Tsakar Gidan Jatau. Shirin Tsakar Gidan Jatau shiri ne da yake ɗauke da wani yanayi a inda za mu ga zama irin na gidan haya wanda ya gamayyar ƙabilu daban-daban shine ake yi a cikinsa. Shirin Tsakar Gidan Jatau shiri ne da yau dace nasara ya zo mana ana 10 cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Waye wannan haka?
Haka muka yi da kai? Kuɗi kawai shine maganar mu. Amma kai ɗan bazaura ne.
Auko ɗan yarinya.
Amma Jatau baka da mutunci. Allah ya sa karɓa kuɗin hayan nan da zan yi yanzu da kuɗi a hannunka. In ba kuɗi a hannunka, to wannan gemun nake tunanin shi zan tafa har waje. Sai ka ko ka watsa ma waje.
Subhanallahi da
Allah.
Ba ka biya kuɗi haya ba.
Ta biya mono, ta biya. A zungurma loko.
Kan ɗana a cikin gidan nan sai na tube na doku daga namiji har mace, wallahi tallahi.
Gida ba irin mutanen da babu, har da ma mata masu zaman kansu.
Malam, wallahi kada ka yi da ni. Kada ka kuskura ka ce za ka yi da ni. Ba na shiga shirgin kowa a gidan nan. Kar wani ya kuskura ya shiga tawa.
Allah ya shiga tsakanin da sharrin.
Magana nake maka fa.
Wallahi matarka Allah ya zuba mata kyau da diri, son kowa kin wanda ya rasa. Wallahi. Yaya za a yi in san cewa Lado baya nan in shigo ciki?
Duk lokacin da ka zo ƙofar ɗaki na ka kalla ka ga takalmi a kife, to baya nan. Amma idan ka gan shi a juye daidai, to ka san yana ciki.
Gida ya yi shuru, ba kowa, kowa ya bacci. Da gani sai ke Indo. Me ya kawo ka ka shigo cikin ɗaki na, Salmanu? San kana ciki ba, Lado.
Tsakar Gidan Jatau.
Daga shirin da ya zo mana a na 10 wanda aka yi lakabi da Tsakar Gidan Jatau wanda ya zo daga kamfanin Kainowi Movie Ton, muna ɗauke da wani gawurtaccen kamfani wanda ya zo mana a na 9. Wannan kamfanin ya zo ne da wani ƙayataccen shirinsa wanda ya yi lakabi da Gidan Farko. Shirin Gidan Farko shiri ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Rahama Sadau, Isa A. Isa, Aminu Sharif Momo, Baban Chinedu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudumawarsu ne a cikin wannan kyakkyawan shiri na Gidan Farko wanda ya zo da kamfanin IAI Entertainment. Kamfanin IAI Entertainment kamfani ne da yake ɗauke da waɗannan fitattun jaruman. Kamfanin Yana ɗauke da wannan kyakkyawan shiri ne wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato jarumin nan Isa A. Isa. AGM Bashir shi ne ya samu damar bada umarninsa. Shirin Gidan Farko shiri ne da yau dace nasara ya zo mana a na tara cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
To bari in gaya maka, idan kai shegiya ne, ni shegiya ne. In kai dan iska ne, ni ma dan iska ne. In kai dan tukuma banki ne, ni ma dan kutuma banki ne. Nan gida za zuwa sha giya nan bai hana ba. A ji a sha ƙwaya nan gidan bai hana ba.
My baby, where my baby, when she comes second, this one a new dance. We call am second. Open your legs, one hand on
Me haka malama, za ki tsaya kina sha mana sigari a gida da wannan warin sigarin naki mai wari kamar kashin jaki.
He! Wallahi sai share miki mari. Yar yarinya.
Ya kalaji wannan shine riskin ina suka gani da idan kana suka ga irin iskancin da kana yi a nan gidan.
Gidan bariki, gidan kazo na zo, gidan shege da shegiya idan ka ga ɗan halak baƙo ne.
Kin san wannan?
Na san shi. Tsohon mazinaci ne fasiki, na san shi.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma domin ta duba irin cin mutunci da zalunci da wannan bawan Allah ya aikata wa wannan baiwa Allah.
Malama Amina, waɗannan su ne wanda suka haike miki?
Gidan Farko shine na farko ga masu kallon fina-finan farko.
Shirin da ya dace yau nasara ya zo mana a na takwas shiri ne da ya samu kyakkyawar rubutu daga wajen shahararren marubucin nan, wato Ibrahim Birniwa. Ƙwararren mai shirya shirin fina-finan nan, wato Yusuf Ɗan Kundalu, shine ya samu damar shirya shi. Sannan gawurtaccen mai bada umarni, wato Aminu Saira, shine ya samu damar bada umarninsa. Shirin dai har ila yau ya zo ne daga wani gawurtaccen kamfani wanda aka yi lakabi da Saira Movies. Kamfanin Saira Movies yana ɗauke da wani ƙayataccen shirinsa wanda ya lakabi da Kallo Ya Koma Sama. Shirin Kallo Ya Koma Sama shiri ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai waɗanda suka yi shura a cikin wannan masana'anta ta ta Kannywood. Jaruman sun haɗar da Tijjani Faraga, Ali Nuhu, Jamila Na Gudu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudumawar su ne wajen jan ragamar wannan kyakkyawan shirin. Shirin da ya dace yau nasara ya zo mana a na takwas a cikin wannan sati kenan.
Ya sa ina zaune da mijina tsawon wani lokaci, a ce ya fita waje yana ma wasu mata ciki a can.
Babu wani kuskure don binciken da aka yi na biyu ya tabbatar da cewa jaririn ɗansa ne.
Ɗana ne? Ɗana? Amma ya zai zama ɗana?
Ka ci cikin wata kasa ta cikin wani hali, duk kasa an tsare ta. Wai shine dan yaudara yanzu wai ka dawo yanzu wai auren ta zaka yi.
Ni kaɗai ne wanda kake neman ta?
Ina so ka sani duk irin rikicin da ka shiga, ka san ni mai iya fidda kai.
Gwamna kake nema ko shugaban ƙasa?
Wanda yasa nake killace maka kaina, kai kake wofantar da naka a waje. Me yasa nake kare mutuncinka, kai kake so ka walakanta ni?
Kallo Ya Koma Sama.
Wai me ne maka? Me yasa kake so ka rusa ni?
Ka dakatar da renin hankalin da kake haka. Ilyasu abokinka ne, ta ya zai tona maka asiri? Kai za ka faɗa mana dole, ko ta wuya ko ta daɗi.
Kallo Ya Koma Sama.
Daga shirin da ya zo mana a na takwas wanda ya samu kyakkyawar rubutu daga wajen marubucin nan, wato Ibrahim Birniwa, muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri wanda ya zo mana a na bakwai. Shirin da ya zo mana a na bakwai shiri ne da ya samu kyakkyawar bada umarni, ko kuma ce kyakkyawar gudumawar mai bada umarnin nan, wato Nazifi Asnanic. Nazifi Asnanic babban mawaƙi ne dai a cikin wannan masana'anta ta ta Kannywood, amma a cikin wannan sati ga mawaƙin ya zo mana da wani kyakkyawan shirinsa wanda ya bada umarni a cikinsa. Wannan shirin ba kowanne bane illa Ba'asi. Shirin Ba'asi shiri ne da ya zo daga kamfanin Asnanic Movietone. Kamfanin Asnanic Movietone kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati kamfanin ya zo mana da wani ƙayataccen shirinsa, wato Ba'asi, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Sani Mai Iyali. Sannan shirin yana ɗauke da wasu fitattun jarumai ne irin su Hadiza Aliyu Gabon, Ali Nuhu, Nuhu Abdullahi da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su ma sun fito sun ba da gudumawarsu ne a cikin wannan ƙayataccen shirin. Shirin da ya dace yau nasara ya zo mana a na bakwai a cikin wannan sati.
Ba shakka wannan kidnapping ne. Kuma akwai kuɗaɗe a gidanku. Za a iya aikata maka wannan.
Na yi alkawari ko nawa ne ni zan biya su.
Ka yi min alkawari amma har yanzu baka cika ba.
Kar ki damu, ki kwanta da hankali ki, Allah ya zarga haka.
Miliyan 3 ma ya isa.
Miliyan 3 duk inda kuɗin suke zan nemo su in baka.
Ma haɗu da kai gobe 12 rana.
Shikenan.
Wonderful.
Daga Ghana ya zo. Ya zo sai na bar shi a falo na shiga in yi wanka. Bari in je in yi wanka. Sai na ji yana kira na.
Madina.
Yana tambaya ta inda waya yake. Daga ban ɗaki sai na ce mishi waya, na gaya mishi inda waya yake. Sai na ji ya fita ya rufe ƙofa. Jim kaɗan sai na ƙara jin kamar an bugi wani abu daga falo. Sai na yi maza na sa doguwar rigata na fito. Kai ɗin ma ai ba za ka zauna a duniya ba. Dole ka bi ɗan uwana inda ka aike shi.
Sanin kanmu ne cewa dukkaninmu ababen tambaya ne akan abubuwan da aka bamu kiwo. A cikin wannan sati muna ɗauke da wani ƙayataccen kamfani wanda yake ɗauke da wannan darasin. Wannan kamfanin ba kowanne ba ne illa Abnur Entertainment. Kamfanin Abnur Entertainment yana ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Fati Shu'uma, Ali Nuhu, Jamila na Gudu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudumawarsu ne a cikin wani ƙayataccen shiri wanda ya samu kyakkyawar rubutu daga wajen marubuciyar labarin nan wato Fauziya D. Suleiman. Sannan Sadiq M. Mafiya shi ne samu damar ba da umarnin wannan shiri. Shirin ba kowanne ba ne illa Basma.
Basma, Basma.
David D on the beat.
Me zan zo in miki? Kun fa'ida ki na me?
Basma.
Bayan na girma, na fahimci cewa ba ni daraja irin na 'ya'ya masu iyaye.
Wai me yasa wasu matan mugaye ne azzalumai? Yanzu me laifin yara don su zo a matsayin 'ya'yan mijinka, don ba kai ka haife su ba? Wallahi tallahi da ni ne mijin, idan na fara dukanta a asibiti ko wallahi sai na halaka ta.
Kin yi kuskure domin kin taimaka wa azzaluma macuciya wacce ta yi shirin kashe jaririya.
What? Garin ya wani?
Basma?
Wayo cikina, wayo cikina, wayo cikina.
Basma, Basma.
Daga shirin da ya zo mana a na shida wanda ya zo daga kamfanin Abnur Entertainment, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abdul Ahmad, muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri wanda ya zo mana a na biyar. Shirin da ya zo mana a na biyar shiri ne da ya samu kyakkyawan rubutu daga wajen marubuta labarin nan wato Nazir Adam tare da Nasir S. Gwangwazo. Sannan kuma ƙwararren mai shirya shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda shi ne ya samu damar shirya shi. Har ila yau Kamal S. Alkali ƙwararren mai bada umarni shi ma ya samu damar bada umarninsa. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Magajin Sarki. Shirin Magajin Sarki shiri ne da ya zo da kamfanin iStudios Limited. Kamfanin iStudios yana ɗauke da wasu jerin fitattun jarumai irin su Aminu Sharif, Maryam Abubakar, ga kuma Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne wajen jan ragamar wannan shiri, shirin da yake ɗauke da wani irin darasi a inda za mu ga zalunci da rashin gaskiya shine yake nema ya ta'addabi wani masarauta a cikinsa. Shirin Magajin Sarki shiri ne da ya dace yau nasara ya zo mana a na biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ina kwana?
Ai ranki daɗe, ai kurma ne.
Me ya faru?
Gimbiya tana gaishe ka.
Ah! Ranki daɗe, na kwana.
Magajin Sarki.
Me ya kawo wannan cikin gidan nan? Har da riƙe hannu kuna musabaha da shi. Kai.
Za mu yi musabaha ba, shi ba musulmi ba ne.
Musulmi bai san mulki ba? Idan baka cika shi ba.
Taimaka ka sake.
Datse ragowar hannun in ya so kai kuma ka ɗauki ragowar.
Magajin Sarki.
Shirin da ya dace yau nasara ya zo mana a na huɗu shiri ne da 'yan kallo suka daɗe suna tsimayinsa. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Ba Saji Gidan Yari. Shirin Ba Saji Gidan Yari shiri ne da ya zo daga kamfanin Ɗorayi Entertainment. Kamfanin Ɗorayi Entertainment kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana ƙayataccen shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati kamfanin yana ɗauke da wasu jerin fitattun jarumai irinsu Adam A. Zango, Hadiza Aliyu Gabon, Isa Feroz Khan, Aminu Sharif Momo da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne wajen jan ragamar wannan shiri na Basaja Gidan Yari, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Tahir I Tahir. Ƙwararren marubucin nan wato Ibrahim Birniwa shi ne ya samu damar tsara labarin. Sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni gashi kuma jarumi wato Adam A. Zango shi ne ya samu damar ba da umarninsa. Shirin Ba Saje Gidan Yari shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana huɗa cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Barka da zuwa lahirarka. Ka yi kuskure da a lissafinka baka lissafa da ni ba. Ni defender ne wanda ba za ka iya bani kafa ba.
Ni fa har yanzu na kasa fahimtar abin da kake nufi.
Za ka fahimta ne.
Hanyar da zan gan shi da hanyar da zan fita duka na riga na shirya su. Bayan na kammala kuma kowane wuri na waiga a cikin gidan nan hanya ce ta fita a wurina.
Me kuke jira da shi? This is my house, wannan fada ta ce.
Dukkan abubuwan da suke afkuwa akwai dalili, walau ta fannin soyayya ko kuma ta fannin zamantakewa na rayuwa. A cikin wannan sati muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri wanda yake mana nuni da haka. Shirin ba kowanne ba ne illa Akwai Dalili. Shirin Akwai Dalili shiri ne da ya zo daga kamfanin Nice Entertainment. Kamfanin yana ɗauke da wasu jerin fitattun jarumai irinsu Nafisa Abdullahi, Adam A. Zango, Fati Washa da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wannan shirin, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Nafsin Abdullahi. Ƙwararren mai ba da umarni wato Falal A. Ɗorayi shi ne ya samu damar ba da umarninsa. Shirin Akwai Dalili shiri ne da yau da ce nasara ya zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
500,000 fa na gani a nan.
Duk da haka
Ki riƙe kuɗin aurenki, na san za ki yi miki amfani wata rana.
Akwai dalili.
To daga yanzu zan fara auna wayanki in gani.
Ka taimake ni ka rufa min asiri.
To ta yaya?
Akwai dalili.
Na yi miki alƙawari babu wanda zai ji wannan magana.
Akwai dalili.
Shirin da ya dace yau nasara ya zo mana a na biyu shiri ne da 'yan kallo suka daɗe suna tsimayinsa. A cikin wannan sati shirin ya yi dirar mikiya ya faɗo mana zuwa wannan shiri namu tsindim, a inda za mu ga cewa wasu fitattun jarumai irinsu Adam A. Zango, Aisha Aliyu, Sadiq Sani Sadiq, Hadizan Saima da dai sauransu su ne suka fito suka ba da gudumawarsu a cikinsa. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Jamila. Shirin Jamila shiri ne da ya zo daga kamfanin Kabuga Films Production, kuma shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Muktar Yankwai. Ƙwararren mai bada umarni wato Algumzak shi ne ya samu damar bada umarninsa. Shirin Jamila shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Na daɗe da faɗan wannan maganan tun ba yau ba. Babu yadda za a yi masu kuɗi su bar mana mata irin ku kyawawa.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
To madalla.
Sai na dawo.
Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i akan tafiyarka da kuma dawowarka. Duk abin da yake alkhairi, Allah ya hana ka. Duk abin da yake sharri, Allah ya haɗa ka da shi. Allah ya sa ku yi ido huɗu da tsautsayi, sannan ku yi saɓani da alkhairi. Ya Allah na
Sai na dawo.
Tsinanne. Allah na roƙe ka. Allah ka nuna min ƙarshen Fahad. Allah na roƙe ka. Allah ka cika min burina.
Jamila, Jamila, Jamila.
Ya Jamila, ya Jamila, dan iyayen ki ka faɗa musu gaskiya.
Jamila.
Daga shirin da ya zo mana a na biyu wato Jamila wanda ya zo daga kamfanin Kabuga Films Production, muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri wanda ya zo mana a na ɗaya. Shirin da ya dace yau nasara ya zo mana a na ɗaya shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abdulaziz Dan Small. Ƙwararren mai bada umarnin nan wato Fasihi Gwarzon Namiji Algumzak shine dai ya samu damar bada umarninsa. Wannan shirin ba kowanne bane illa Ana Wata Ga Wata. Shirin Ana Wata Ga Wata shiri dai da ya zo daga kamfanin GG Production. Kamfanin GG Production yana ɗauke da wasu fitattun jarumai waɗanda suka yi shura a cikin wannan masana'anta ta ta Kannywood. Jaruman sun haɗar da Ali Nuhu, Aminu Sharif Momo, Rahama Sadau, Fati Washa, Nuhu Abdullahi da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wannan ƙayataccen shirin, shirin da yake ɗauke da wani irin darasi a inda za mu ga cewa idan amininka ya amince ma, lallai bai kamata ka ci amanarsa ba. Shirin Ana Wata Ga Wata shiri ne da ya dace yau nasara ya zo mana ana ɗaya a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Hello? Gani a layin ku.
Kaga, na faɗa maka baka da matsala daga nan har zuwa ƙarfe 5 na yamma.
Nan ɗin ba ɗakin Saudatun ba ne.
So nake in hukunta shi a cikin gidansa, akan gadonsa ma komai zai faru.
A ina?
Matsoraci. Wow. Kaga babu wanda zai ganka. Kaga yanzu ni ma sai in baka wurin parking.
Ana wata ga wata.
Kai sauri ka gama ci mana mu koma aiki.
Ni kaina na fi ki hanzarin a sauri a kammala a koma aiki. Wallahi.
Amma ka san kafi Abdulsamad iya doma?
Loma kaɗai na fi shi?
A'a. Har haƙar rijiya ma ka fi shi iya.
La haula wala quwwata illa billah.
A ina kika ɓoye shi?
Na kashe shi.
Me kike nufi da kin kashe shi?
Ya nemi dole sai ya yi lalata da ni. Ya alƙawarin sai ya lalata aurena idan ban yarda da shi.
Kin ga dakata.
Kuma ya gaya min duk abin da ya faɗa maka kana yarda da shi.
Ana wata ga wata. Ana wata ga wata. Ana wata ga wata.
Da shirin Ana Wata ga Wata wanda ya zo daga kamfanin GG Production muka samu damar kawo ƙarshen wannan shiri na fitattu 10 da kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa bari in koma in sada ku ga Aminu Sharif domin nan naɗe mana wannan tabarmar shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci a wannan mako. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu. Ma'asala.